To, ban san ko a nan gabar in tsaya ko kuma in yi bayanin, amma ina jin a gurguje ya kamata in bayanin binciken da aka yi ya tabbatar da illar waɗannan abubuwa a nan Najeriya, ko kuma daga nan Najeriya aka fita ƙasar waje aka je aka yi.
Za mu so wannan ka sai dai.
To, akwai bincike kamar kashi uku a rubuce, shi farfesa yana da su, ni ma na da su. Wani ma ɗaya ma wajen duk guda biyu wajen shi na samu, kai dukansu ma ɗin. Na farko, bari in ɗauko wani ɗan tarihi. Akwai ɗan uwa, zan faɗi su, ba sa faɗi sunansu wani lokaci idan an riga an ɗan ba su guba sun ci.
Ka faɗa. A basu.
No, yi ya za ka basu? To shikenan dai a basu. Akwai bincike da aka fara yi na farko da na sani a nan Kaduna a shekara ta 2003. Shi wannan wani likita ɗan uwa a cikin masallacin Kwango mukan yi sallah da shi, yana nan Teaching Hospital. Ina bayani muna darasi haka, yana ɗan jin wannan ba ma ya zama yana ganin kawai shi ra'ayi ne na gidadawan malamai wanda ba su da wata hujja, watakila kila shi bai damu ya binciken wannan lamarin ba. Sai nan abubuwa suka yi kamari, gwamnati ta rasa yadda za ta bullo, sai ta ce a zo a ji a bincike mana ɗin da ake so. Da shi da wani ɗan uwa wanda su suke tare, shi ma farfesa ne yanzu, da wani ɗan uwa wanda makwabcina ne, farfesa ne a chemical pathology, yanzu ma vice chancellor ne a wata jami'a, da permanent sakatare na ma'aikatan lafiya a nan Kaduna a wannan lokacin, shi ma da nan Teaching Hospital yake aiki. Suka tafi, gwamnati ta tura su, gwamnatin Kaduna, suka tafi Kano, Aminu Kano Teaching Hospital, suka zo nan ABU Teaching Hospital Zaria, suka je ABU Teaching Hospital Kaduna, a ɗakunan bincikensu suka yi bincike. Rannan shi wannan bawan Allah sai ya jira ni aka gama sallar isha, sai ja ni gefe ɗaya: "Malam, ai na je na kasa bacci." Na ce, "Me ya faru?" Ce, "Kaji kaji, ni ban ba wanda ma san ana bincike a kai." To sai na ce mishi, "Kaga irin abubuwan da muka gano a ciki na hana haihuwa, na binciken da muka yi." Na ce, "Ya kai na Depo Provera?" Ya ce, "Ai ya fi ma ita Depo Provera allura ce da ake wa mata wata uku uku saboda kada su haihu, wanda ana a 1975 Upjohn Company suka fara yin ta a America. Suka nemi hukumar abinci da magunguna, da yake muna kwaikwayon America ne, United States Food and Drug Administration, muna da Nigerian Food and Drug Administration, NAFDAC. To kamar irin sai idan kai wani abinci ko na gwangwani ko meye ko magunguna, sai ta baka izini dan za a sai an gwada. Amma na Najeriya ku shiru kawai, ku ce komai, ba wai maganan gwaji ba ne, yawwa, maganan biya ne. To saboda haka suka nemi wannan hukuma ta America ta ba su damar a ci gaba da sayar da magunguna, aka ki. Saboda me? Saboda an gano yana sa kansa na mahaifa, yana sa kansa na nono, yana haddasa rashin haihuwa na dindindin, permanent infertility. Akan wannan aka hana ma yin wannan allura a America. Amma yanzu haka ana yin ta domin wannan kamfani suna da reshe a Belgium. Gwamnatin America na ba da kuɗi ta hanyar ƙungiyarta wannan algunguma USAID, ana kawo mana nan ƙasar. Yanzu in ka je da matarka Durumi Clinic, za a yi maka kyauta kyauta. To ga illar da ke ciki. Shi kuma wannan likita ya ce mun, ai abin da suka gano ya fi wancan ma. Za mu je mu kai sakamako, zan ga maka yadda aka yi. Ya dawo, da suka dawo ya kawo mun ko bayani, ya ce ai an kira NPI, National Program of Immunization, sun zo an yi ta darga, aka nemi aka yi ta yi da abin da za a ba su, su shiru. Suka ce a'a.
Aka ce to ba za a karɓi wannan sakamakon ba, domin duk ɗakunan binciken da suka je suka yi gurɓatattu ne. Sai a sake bincike, sai dai a sake bincike. Ya ce to za mu je mu sake bincike. To wannan sake binciken da suka sake, ina da report ɗin wanda aka miƙa ma ministan lafiya a wannan lokacin a November shekara ta 2003. Kuma da aka yi wannan binciken, akwai observers guda uku daga Ƙungiyar Lafiya ta Duniya, akwai facilitators, ban san da zan fassara su ba da Hausa, su ma guda uku daga NPI ɗin, wannan hukumar yin allurar rigakafi ta ƙasa. Lokacin Dr. Awasike, ko ɗalibar ku ce ma nake ji, ita ce Director General.
Awashika.
Ko sai ne ku ce ko Awashika, ok, yar gidan Okotie-Eboh, ministan kuɗi na farko na Najeriya. To ita ce. Suka je suka sake bincike a ɗakunan bincike biyar, hadda na National Hospital na Abuja, hadda na NAFDAC, suka sake gano wannan gurɓata su ma a cikin nasu bincike, amma an danne wannan maganar binciken ɗin. To wannan na farko kenan. Na biyu, akwai binciken da duk zan gama da na gwamnati tukun. Akwai wanda aka ƙi ma bayyana mana binciken, balle mutum ya gani. Ɗan jarida ma an je, wanda aka yi tafiya da shi aka yi binciken, an hana su. Aka tafi South Africa da Farfesa Shehu, Shehu wane ne? Shehu Umar ko Umar Shehu. Shi dama ma'aikacinsu ne. To aka tafi da shi, maimakon a ɗauki waɗansu, aka ɗauko wani daga kudu. Su farfesas guda biyu suka tafi suka binciken nan da ɗan jaridan Trust guda ɗaya. Aka ce masa in aka sun dawo da sakamako ɗaya, aka ce za a aiko da ɗayan, amma duk lokacin da za a buɗe a yi bayani, za a kira shi ɗan jarida. Ya ji shuru shuru, ya ji shuru. Shine sai ya nemi cewa to da Allah ko ba za a buɗe shi dai a bashi kwafi mana. Aka ce wannan takarda ce, presidential and ministerial document. Wannan takardar ta shugaban ƙasa ce da minista, ba a bashi ya duba ba. A wannan jaridar, na manta ta ranar da aka buga wannan, ta Weekly Trust, ina ne da ita, kuma kana da ita nake ji. To wannan kenan. Sannan akwai binciken da ta hanyar shi na samu report din. NAFDAC sun tura mutanensu su uku South Africa da India, sun je sun bincike su ma duk gurbatar da ake magana dai na wato ƙwayoyin da suke ƙwayoyin magungunan da suke ma ƙwayoyin halitta na haihuwa illa, an samu su a ciki. Yana da shi tun wajen shi na samu. To uku, biyu kenan. To sai na uku, a wannan shekarar da Jama'at Nasril Islam, da yake abin ya shafi musulmi, ko su ake ganin su ne cikas cikin musulmi da Roman Catholic, su ne masu ƙin maganan kai da iyali. Su dama Protestant da sauransu bayan Turawa ne. Jama'at Nasril Islam ce wani ɗan kwamiti, ina jin da farko bai so su gayyace shi ba ma. To aka yi magana dai saka da sauransu, suka gayyace shi da kuma malaminsa Farfesa Abdullahi Mustapha, Vice Chancellor na yanzu, tunda duk kware fanninsu guda. To aka gayyace mutane, hadda wanda ya musu bincike wanda ba fannin shi ba ne, kuma shi suke tayatawa su majalisar World Health Organization, Ƙungiyar Lafiya ta Duniya. Aka zo aka kira meeting, ni ma sun gayyace ni, ko da ni ba ƙwararre ba ne, ko saboda siyasar da ciki da nake abin nan. A nan na sani muka ce to ya kamata Jama'at Nasril Islam ta yi magana, ta ce ma gwamnati ta dakatar da wannan abu sai mun tabbatar da ingancinsa, sai an tabbatar da ingancin. Suka ce ba za su iya ba, ba za su yi wannan ba, sai dai kawai a samu wanda za su je su binciken abinda aka gano a mutane bayani. Shine da shi ya tafi Indiya.
Bayan ya kwakwashi samples daga jihohi ma da dama, Farfesa Abdullahi Mustapha ma ya tafi Ingila, suka rubuta rahoto ɗaya, joint report, suka sa hannu. Su ma sun gano gurɓata, ba wai kawai shi a nashi ba na ma ƙwayoyin haihuwa illa ba, hatta da wasu ƙwayoyin da wato cuta da suke sa kansa a cikin waɗanda ya ɗiba ne. Don kamar kafin in zo kila ya muku bayanin wannan yiwuwar cewa a samu gurɓata na abin da suke sa ciwon kansa a cikin wannan abu. Yawwa. To, aka zo za a karanta bayani. Ni dai na san tunda ni ba ƙwararre ba ne, ba a kira ni ba kamar yadda aka kira ni da farko. Aka zo kuma na san da aka zo aka yi bayani, an kira MPI. To a nan ne aka ce ba a yarda da wannan sakamako ba, ba a karɓe shi ba. Amma ba a faɗi abin da yake ba daidai ba a ciki. Ƙa'idar bincike ma ta Ƙungiyar Lafiya ta Duniya suka yi amfani da ita ko? Amma duk da haka aka ce ba a yarda da ita ba, amma ba dalili. To yanzu a je a samu tabbas, verification, a tafi India, har Indonesia ma ana jin ko sun leƙa ne, suka yi ɗan yawon shan iskansu suka dawo. Aka zaɓi, ba a tafi da su ba, su da suka yi binciken nan, sai aka zaɓi ƙwararru cikin sarakunan gargajiya, ƙwararrun masana sarakunan gargajiya suka tafi. Sarkin Musulmi na dawowa, a jaridar Trust, ni ina da ita, advertorial ya buga ɓaro-ɓaro yana gode ma Obasanjo da ya ba su damar suka je suka yi wannan bincike, suka tabbatar da ingancin wannan al'amari, ba wani abu a ciki. To wannan abin da ya faru ga wannan binciken kenan. Har yau abin da suka yi kenan. Saboda haka cin amana da ke cikin wannan al'amari, cin amana. To kuma akwai labaru biyu da zan gaya muku wanda yake nuna ba wai an san babu illa ba ne a cikin wannan. Amerika haka ke take so a yi, haka za a yi. Labarun guda biyu shine, akwai wani tsohon gwamna yake mun muke magana da shi a Abuja, yake cewa ya san Shekarau memba ɗinmu ne, ko jiya mun yi meeting da su a National Islamic Center ɗinmu. Da Allah a yi ma Shekarau magana, ya ce kada a yi polio ɗin nan, ya fito ya dage. Ni yayin da ni a jiha ta mana ba inda Obasanjo ya je gabatar da wannan polio sai wannan jiha. Na ma dai faɗe ta. To, don da Farfesa Kaita muka je muka mishi bayani, har ya da sai muka ji kawai shine ya bugon mu, kaji za a je a gabatar da wannan abu, duk hankalin mu ya tashi. Allah ya bani dama na same shi a wani taro, ya kawo maganar, ba ni na kawo ta ba. Da ne mishi gatso-gatso, ya ce in kawo mishi takardu, na kawo mishi, yana karantawa, ya kira matar shi, ya ce to ba maganan polio. A gabana wani sarakunan gargajiya suna tambayan shi yadda za a yi game da polio. Ku ce musu ba a yi, ya za mu gaya mutanen ku ce ba a yi? In an ga gaskiya ko an yi kuskure a karɓe ta. Nan nake ƙara girmama shi. To shi ne yake ce mun a ba Shekarau shawara ya yi ta ƙarƙashin ƙasa yadda muke yi, domin ni Obasanjo baka da baka ya gaya min, ya ce Amerika ta ce za ta sa ma Najeriya takunkumi idan Kano ba ta yadda aka yi polio ba.
Haka ne, ƙwarai da gaske.
To sai kuma lokacin da na gabatar da takarda akan Child Rights Act na a Kano, ne maganan section 13 ɗin nan, ko kashi na 13 da ke maganar yin allura ta tilasta mutane su yi ma 'ya'yansu allura. To wata laboratory scientist, ƙwararriya ce na game da ƙwararru ko ƙwararriya masanin mai ilimin kimiyya game da ɗakunan bincike. Ni ban san yadda fannin yake ba, shi ya sani. Amma scientist ce, laboratory scientist, haka ta gabatar da kanta. Ta ce tana son ta ƙarin bayani. Ta ce wannan tafiya neman ƙarin bayani da aka yi game da allurar polio a Kano, Da abokin aikinta aka tafi, ko da yake ita ba a tafi da ita ba. Amma tun da ya tafi, duk abin da ya faru sai bugo mata ya gaya mata, kuma ya tabbatar mata duk gurɓatar da ake magana akwai a ciki. Amma abin mamaki, suna sauka a Abuja sai aka yi gaba da su kawai kai tsaye zuwa fada shugaban ƙasa. A nan aka ja kunnensu kar wanda ya ce an gano wani abu. Wallahi matan nan bayanin da take nan kuma aka yi shiru. A cikin seminar da muka yi a Bayero University, a boardroom na Faculty of Law. To waɗannan abubuwa guda biyu ne sun sa jikina ya sanyi. Saboda haka da gangan ake abubuwan nan. Hatta likitocin da ke dagewa a yi wannan, wasu da dakikancin likitoci, waɗansu likitoci, kasan da likitoci da lauyoyi ba daƙiƙan mutane irinsu.
Kwarai da gaske.
Da lauyoyi da likitoci. Wani na sha gaya musu, ainihin nakan faɗa musu. Kidahumai, sai abin da kawai aka yi setin tunaninsu da yawansu.
In ka saita su kuma nan za
In ka saita su nan baka raba su da wannan, sun riƙe ko za su mutu a wurin. To saboda haka, amma akwai likitoci masu 'yancin tunani. Wallahi na da yar uwar da ba ta ma 'ya'yanta, likita ce. Ina da waɗansu takardu na bayanin sharrin allurar polio nan, likita ne ya bani waɗansu, sai shi ma bai da waɗannan abubuwa ba. To amma mafi yawancinsu wallahi su, akwai wata likita, yara na ba su da lafiya, ai wata yarinya cikin yarana sai aka kai ta, kai kun mata allurar rigakafi. To ita iyali na san ba a yi, ba sai ita ma ta yarda dai akwai illa a ciki. To don a zauna lafiya kada a tsaya ana jaye-jaye, ta ce eh, ta ce haba, shi yasa abin ya zo da sauƙi. Yanzu kuma da ba a yi ba sai ta ce wannan kamun cuta kuma da yi shi yasa ya kama, kuma kama kame ne kawai, kamar da shi wa farfesa yake faɗa, kama kame kawai. To kama kamen su ne abin da kai bincike ka gano. To saboda haka yan uwa, wallahi wannan abin yana da haɗari ƙwarai. Ni shi yasa ni nake ce mishi dole ya zauna ya rubutu a littafi. Ni ma ɗan abin da na sani shi ya da turanci, in yi da Hausa, tun da mafi yawancin wanda ake so a kashe ɗin nan ma ba su iya karanta turanci.